Shi yasa Annabi yake cewa wanda ya shagaltu da zikiri, Allah zai ba shi abin da bai ba mai addu'a ba. Mu ko mun fi son mu ta addu'a, alhali ko ba abin da zai taimake ka kamar zikiri. Zikiri ya fi kawo maka kusanci da Allah fiye da addu'a. Ita addu'a za ka yi ta, ka bari sai ta zama dole. Kamar yadda ba za ka je ka kama ruwa ba ka jin bawali ba, sai kana ji. To kada ka roƙi Allah yi min kaza, yi min kaza, sai ka shiga halin da za ka roƙe shi. Amma ba haka ba, kada ya zama na kullum kai sallah wai sai ka roƙi Allah. A'a, ta yi ka ce ayo ai ni kullum cikin buƙata nake. Eh, kana cikin buƙata, amma me yasa kullum sai ka roƙa? Kullum ka ta zikiri mana ka gani, ka ga shi kuma yadda zai maka. Abin da yasa shine har yanzu mune wa Allah kallon sarki, ba mu wa Allah kallon iko. Sai mu dinga haɗa Allah da irin sarakunan mu. To ai shi mulkin ɗan adam ai bai wuce sillan kara ba, karyewa zai. Amma mu dinga kallon Allah a matsayinsa na Allah. Ya zama na cewar kamar yadda fade mai hankali biyayya ya sani da girmamawa, mai gidansa kuma in karimi ne baya buƙatar in an zo an ce, a kana da labarin kuwa an sawa wani rana, kai ya aka sawa ƴar rana ba gayan ba, a ranka ya daɗe ai saboda na ga abubuwa sun yawa. To yaushe aka sa ranar? An ce nan da wata 3. To shi kenan an gama, kawai sai dai ya ga abin da baya tsammani. To Allah ya fi ƙarfin wannan karimu. To mu matsalar mu shine kullum so muke wasu mu so ya za a yi ma in yi sallah ban yi addu'a ba. Me yasa ba za ka yi sallah ka yi zikiri ba? Ka nuna wa Allah ni ba wai abin ka nake so ba, kai nake so. Shi kuma ya gwada maka kaso wanda ya dace. Bahaushe ma cewa yi wanda ya so ka ya wahalshe ka, wanda ya ƙi ka ya hutashe ka. To kuma ka so Allah kuma ka tsaya kana wani wahalar da kanka, wai kana fafutukar wai kullum kai to ya za a yi ban yi sallah ba roƙi Allah ba? Me yasa to ba za ka yi sallah ka yi zikiri ba? Ka yi kuɗin cefa ne kullum kana so dinga tambaye ka. Kullum a ce ina kuɗin cefa ne? Ai ka ba ka so. Kullum a ce ina kuɗin magi, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza, ina kuɗin kaza, ka ba ka so. Amma kana so matarka ka zo ka ce kuɗin magi, a kamar kuɗin magi ka an riga an siya. Ai za ka ji daɗi a ranka. Ko da dai za ka ji tsoron gori wata rana, ko ba haka ba? A ran ta gada mata ce ai ni nake yin komai a gidan ba. An fahimta ko? Mu saba da mu dinga zikiri, mu saba da zikiri, kada mu saba da addu'a. Allah yana son a roƙe shi, baya son wanda baya roƙarsa, amma ya fi son ka roƙe shi a lokacin da kake halin ka roƙe shi. Amma ba ya zama da kai kullum dimin da'iman a cikin maula kake ba. Ba laifi ba ne kai maula wajen Allah, amma ba za ka samu darajar wanda shi ba maula yake kullum ba. Mu kullum gani muke yi kamar wani abu ne, mun saba da roƙo. Shi yasa zaka ga mutum ma ina zuwa lafiya lau fa, da ya ga wannan mutum na raba kuɗi sai to a guje, wai shi ma a bashi. Kawai saboda banza ta faɗi. Ko idan an ce ai wani mutumin kirki ne, salihi ne, ina da kyauta, a to ashe ban sani ba, bari in je. To wannan ba tunani ne da ya kamata ba. Allah sa kuna fahimta. Allah ya.